Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da warhaka, barka da zuwa wannan channel ta Skill Practice Hausa. A wannan bidiyo za mu yi bayani a game da matsalar mainnet da aka samu na Sidra. A shekarar da ta wuce 2022, akwai wani da ya tambayi Sidra a adadin Sidra coin da mutum yake buƙata wanda zai kai $1,000. Sai Sidra suka ce wannan amsan ba za a iya ganewa ba sai in an yi mainnet a shekarar 2023. So wannan kuma sun ce a watan Oktoba ne za a yi wannan mainnet ɗin na Sidra. So a lokacin mainnet za a faɗi farashi. A yau muna 2 ga watan 11, ma'ana mun wuce Oktoba da suka yi reply a matsayin wata da za a yi mainnet. So wannan mun san da cewa Sidra daga shekarar 2022 zuwa 2023 akwai ci gaba da aka samu sosai a game da project na Sidra. Amma kuma matsayar mainnet ba a cin mata ba har zuwa yanzu da muke recording wannan bidiyon. To amma kuma idan ba mu manta ba, a Ama Live Session da aka yi da CEO na Sidra, ya yi bayani a game da cewa zuwa ƙarshen shekarar 2023 za a yi mainnet, wannan da bakin shi ya faɗi. Wancan kuma amsan da aka ba da ya kasance a Twitter handle nasu ne suka ba da wannan amsan. To ko da menene ya faru, delay na mainnet ba baƙon abu ba ne. Pi Network sun ce tun a 2020 za a je mainnet bayan da aka fara mining ɗin shi da waya a 2019 kamar yadda muka sani. So yanzu muna 2023, har yanzu Pi ba su mainnet ba, kuma suna ƙoƙarin yi mainnet a shekaru masu zuwa. So in har ya kasance Sidra sun ce za su yi mainnet, sun sanya wata ɗaya an yi delay, wannan ba wani delay ba ne. Bayan Pi Network, project da yawa suna sanya mainnet kuma a scheduling ɗin shi zuwa wani lokaci na gaba. To ina ganin cewa wannan ba wani baƙon abu ba ne. Abin da ya kamata mutane su kiyaye shine duk abin da ya kamata ka yi a game da account ɗinka na yin mining a koda yaushe, sannan kuma ka riƙe login details ɗinka kada ya kasance a je a ƙwace ma. Abin da ya kamata mu sani a game da Sidra shine wannan project ne da ake kawo mai hari, wanda ƙoƙarin kariya ga wannan project ɗin yana sa su samu delay a game da aikace-aikacensu. Duba da manufofinsu da suka zo da shi na tsarkake ƙazanta da ke cikin crypto da kuma matsaloli na ma'aikata. A nan wurin za ku ga cewa da muka je Blockchain Explorer nasu, wannan Sidra Explorer Alpha, za ku ga akwai wuri da suka ba da na submit an issue. Muna da matsala na login. Wani lokaci za ga mutane sun yi tsawon kwana 2 ko kwana 3 zuwa sati mutum bai yi login ba. Waɗansu suna tambaya, wani kuma waɗansu ba su yin tambaya. Wani tambayan sai in ka amsa ne sai ka ji cewa mutane suna bayani akan cewa ai ina da irin wannan matsalan na tsawon lokaci, amma kuma sai bayan da aka amsa ne sai ka ji mutum ya ce ai ya yi fama da wannan matsalan na wani lokaci. To wannan submit an issue ɗin dama ce da za ka iya tura wani matsala da kake fuskanta a game da Sidra. Zai iya yiwuwa daga wayanka ne, zai iya yiwuwa community ne, amma ba wani ya bayani ba sai kai. Isar da wannan saƙon zai taimaka wurin gyara wannan matsalolin. Ita wannan matsala na gaba shine matsalar kimiyya. Wannan kimiyya da ake gina project ɗin Sidra a kanta tsare-tsare ne na shari'o'in addinin Musulunci wanda ya saɓa ma Turawan Yamma da sauran Turawan duniya wanda suke su ne a kan gaba a harkan crypto. To idan ya kasance an sanya Turawa su ba da wani gudunmawa akan wannan aikin, saɓa manufarsu da yi zai iya sa su yi ma wannan project ɗin illa wanda zai hana mu mu ci gajiyan shi. To akan haka ne dole ya kasance developers na Sidra sun kasance Musulmai ne kuma Larabawa ne wanda suke developing wannan project ɗin. To duba da hakan ya sa wannan aiki da suke yi yana da matuƙar muhimmanci da kuma tsauri na tsaro A kan kada ya kasance an kawo hari an lalata wannan project ɗin. Kiyaye waɗannan manufofin ba ƙaramin abu ba ne, wanda su kansu kamfanin Sidra za ku ga cewa a mabambantan lokaci suna samun maintenance issue, wanda in suka yi fixing sai a zo a ci gaba. So duba da manufofin kamfanin Sidra da kuma irin effort da suka yi making da abubuwan da ake so a cimmawa, abin da nake kiran mutane a kan shi, ko da mainnet ɗin Sidra ya wuce shekarar 2023, ba wani matsala ba ne, mu ci gaba da bin su da addu'a da kuma iya taimakon da mutum zai iya yi na supporting ɗinsu wurin yin wannan aikin. Yana daga cikin matsalolin da ake fuskanta, idan har kana ganin cewa ka iya yin wani abu, so za ka iya tura masu wani code, misali na fixing login details. So za ka iya haɗa wani program wanda zai iya taimaka masu kai posting ta GitHub. Wannan platform ne shi ma da an buɗe shi yana a cikin Alpha Explorer. In kuma ya kasance baka iyawa, aƙalla za ka iya yin addu'a ma wannan project ɗin ya sa ya yi nasara, wanda nasarar shi nasarar mu ce, nasara ne ga kuma addinin Musulunci, sauƙin rayuwa ne ga dukkanin mutum wanda ya yi mining Sidra, ko da musulmi ne ko ba musulmi ba. Kasantuwar babu wani restriction da aka yi na hana wanda ba musulmi ya yi mining ɗin wannan coin ɗin ba. Matsala na gaba shine kuma social media speculation. Da yawa a social media ana yaɗa ƙanzon kurege a game da cewa wannan project ɗin mutane su avoiding ɗin shi, kasantuwar CEO na Sidra yana ba da gudunmawa a game da yaƙin da ake na Isra'ila da Palestine. To wannan wani abu ne wanda za ka iya cewa ƙanzon kurege ne da kuma kishi na su da Yahudawa da suke da shi, suna amfani da ƙarfin media wurin yaƙan wannan project ɗin. Dukkanin matsaloli da mutane ke samu, za ka ga cewa mutum ya zo ya lalata kasuwan crypto, kana da kuɗi masu yawa amma ka dawo da kuɗi wanda suke ba abin kallo ba. Misali, yanzu ka saka $100, wannan kuɗin su dawo, kai da kanka kana gani ka ga cewa wannan kuɗin sun koma wani kuɗi kamar $15 ko kuma $3. Za ku ga kasuwa ta yi ja. Wannan ba baƙon abu ba ne. Akwai wanda suna kashe kansu a kan asarar da suke yi a cikin crypto. Akwai wanda suna suma, wasu su samu matsala na hawan jini. Wannan ba baƙon abu ba ne, ya kasance tarihi ne na kasuwan crypto kuma wanda Sidra ke ƙoƙarin magancewa, amma wanda suka riƙe wannan power ɗin ya kasance wannan project ya zo da waɗansu manufofi wanda ya saɓa ma manufofinsu, ya sa suka fito suke yaƙan wannan project ɗin. Suna yaƙan su ta mabambantan hanyoyi wanda za ka ga cewa akwai technical attack, psychological attack, social media attack, wanda kuma dukkanin waɗannan nau'ukan hari da ake kawo masu suna iya ƙoƙarin su wurin kiyayewa. Mu ma za mu iya ba su gudunmawa ta hanyar unfollowing dukkanin irin wannan media channels ɗin da ake amfani da shi. Idan ya kasance a baya kana following ɗin wannan social media handle ɗin na Newsway, za ka iya zuwa kai unfollowing ɗinsu ko kuma kai reporting ɗin wannan posting ɗin da suka yi, in har zai iya kasancewa ya amfani har a goge wannan posting ɗin ko kuma a blocking ɗin wannan account ɗin daga Twitter. Wannan shine abin da nake umarni da shi saboda cimma nasara na Sidra Mainnet. Ina maku fatan alkhairi. Akwai bayanai na musamman a game da yaƙin Isra'ila da Palestine, wanda shi kanshi CEO na Sidra ya yi posting na cewa baka da buƙatan cewa ka zama musulmi wurin supporting Palestine. Duba da cewa yanayin hari da ake kai masu da kuma illa da ake ma wannan yankin ya kasance abu ne mai matuƙar muni, wanda duk in mutum ya duba ya ga cewa ɗan adam ake ma wannan abun, dole ka ji cewa ka ji tausayin su. In kuma akwai wani ƙoƙari da za ka iya yi, ka yi Wurin ba su kariya da gudunmawa. So a nan ne zan tsaya. Idan har ya kasance ka kalli wannan bidiyon, ka je ka yi unfollowing wannan Newsway a Twitter. Sannan kuma in ba kai following ɗinsu ba, za ka iya zuwa kai reporting ɗin wannan posting ɗin da suka yi a Twitter. A bidiyo na gaba za mu yi bayani a game da ƙarin bayani, za mu ba da ƙarin bayani a game da wannan yaƙi da ake fama da shi na Isra'ila da Palestine. Wannan shine, ina muku fatan alkhairi, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.